Sake kasance tare da mu, barkan kuma da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya a yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma masu sharhi akan al'amura ne da kullum, musamman ma akan al'amuran da ya shafi dimokuraɗiyyar ƙasa da kuma muhimman al'amura da ya shafi ta kanta siyasar da kuma al'umma baki ɗaya. Shirin kuma mukan duba batutuwa da ya shafi ƙasarmu har ma da ƙasashen ƙetare domin nazari da kuma sharhi akan yadda ake tafiyar da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasashen duniya. A yau kuwa a cikin shirin namu ma tare ne da Sani Ibn Saliu, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan kuma ɗaya bakon namu wanda zai iya iske mu a kowane irin lokaci daga yanzu, wato Aminu Lawal Shahada Dutsen Ma, wanda shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukar da kan al'ummar Najeriya, wato GDIY. Yau da cikin abubuwan da za mu duba, za mu fara ne game da wato matakin da ƙungiyar nan da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da kuma tabbatar da ingantaccen gwamnati, wato SERAP, ta ɗauka wajen ganin ta wajen maka wato hukumar zaɓe ta ƙasa a gaban kotu domin tuhumar ta kan gazawar hukumar domin hukunta waɗanda suka aikata laifuffuka a lokutan zaɓuɓɓuka na jihohin Kogi, Bayelsa da kuma jihar Imo. Sannan za kuma duba yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga domin sanya baki don ganin an samu maslaha a game wajen warware rikicin jihar Rivers tsakanin tsohon gwamnan jihar da kuma gwamna mai ci a yanzu. Da haka, a kamar na gaya muku a cikin shirin, za mu duba tuwar dama. To Sani, na fara da kai batun abin da ya shafi ita wannan ƙungiya, wato ta shigar da hukumar zaɓe ƙara ne domin nuna damuwa akan gazawar da ita kanta hukumar ta yi wajen hukunta waɗanda suka aikata laifuka a lokacin zaɓuɓɓukan ƙasar nan wanda aka yi a wayannan jihohi guda uku da ya shafi Kogi, Imo da Bayelsa. Me za ka ce a game da wannan batu?
To, da farko dai ita wannan ƙungiya ta SERAP ta kai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja, ta kai ta ƙara ranar Juma'a, tana neman kotun ta tilastawa ita hukumar zaɓe ta ɗauki mataki na hukunta waɗanda aka samu da laifin saɓa dokokin zaɓe a zaɓen da aka yi na cike gurbi a jihohin Bayelsa, Kogi da ina ne ma, jihohi uku ne.
Wato da kuma jihar Imo.
Jihar Imo, yawa. To, ta ɓangare ɗaya ita SERAP tana da gaskiya kuma tana da 'yancin da za ta yi ɗauki wannan mataki. Amma in ka ji martanin da jami'ar hulɗa da jama'a ko kuma mai magana da yawun ita INEC ta faɗa wa manema labarai bayan sun samu takardar sammacin wannan ƙara, sun bayyana wa jama'a cewa SERAP ta yi riga malam masallaci, saboda duk da cewa a dokar zaɓe da aka yi aiki da ita a wannan, ita hukumar zaɓe ita ce take da haƙƙin waɗanda aka samu da laifin aikata laifi da ya shafi saɓa wa dokokin zaɓe, ita ce za ta kai su kotu. Amma ba INEC ba ce take da haƙƙin kama masu laifin ko kuma tattara laifuffukan. Hukumomin 'yan sanda su ne suke da wannan haƙƙin. Sai INEC ta ce sai ita hukumar 'yan sanda sai sun gama wannan bincike, sun haɗa case file, shine sai a kawo INEC, ita kuma INEC sai ta kai su kotu. Ta ce kawo yanzu su hukumomin 'yan sanda ba su gama wannan aiki na tattara wannan bayanai ba, ballantana ita hukumar zaɓe ta je ta kai maganar kotu. To, a halin da ake ciki kenan yanzu ana saurare yaushe kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja za ta Saka rana na sauraron wannan ƙara. To, ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu kuma, ita SERAP tana neman wannan ɓangaren shi ya shafi kaman SERAP tana wa INEC bita da ƙulli akan aikinta, tana neman INEC ta bayyana wa kotu nawa ta kashe a budget ɗinta da aka kasafta mata na aiki a ɓangaren wayar da kan jama'a.
Ba a wannan jihohin guda uku?
A wannan jihohin, a wannan zaɓuɓɓuka, a wannan jihohin uku ne kawai take magana. To, wannan wata magana ce ta daban wacce bata shafi aikata laifin zaɓe ba, amma tana bin diddigin aikin da hukumar zaɓe take yi. Kuma a nan, a matsayina na ɗan jarida wanda aƙalla na taka rawa a wajen wayar da kan jama'a a harkokin zaɓen da aka yi tun daga 1999 da aka dawo mulkin farar hula a Najeriya, na yi aikin reporter. Amma a zaɓen shekara ta 2003, a lokacin ni ne ma na tsara yadda za a yi ɗaukan nau, wato yadda aka yi rahotanni na zaɓen. To, tun daga lokacin kuma na zama ni ne mai tsara yadda za a ma yi aikin zaɓe. To, saboda haka ina da masaniya akan abin da yake faruwa, wanda lalle lalle in aka biyo ta wannan ɓangaren akwai babban abin tambaya.
Amma kana ganin ita wannan ƙungiya ta SERAP, duk da cewa ƙungiya ce take fafutuka wurin tabbatar da ingantaccen gwamnati da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa duka, kana ganin tana da hurumi har da za ta iya ƙalubalanta ita kanta hukumar zaɓe a game da wannan mataki? Ba wai sai dai ta misali ta ce za ta kai ƙarata wajen sauran hukumomi kamar irin na yaƙi da cin hanci da muke da su irin EFCC da ICPC ba, amma ta ce za ta ɗauke ta kacokanta kai ta kotu?
Eh, ai daga cikin 'yanci da 'yan Najeriya suke da su a matsayinsu na ɗaiɗaikun mutane ma, shi kowane ɗan Najeriya yana da dama ya nemi wani bayani da yake nema a wata hukumar gwamnati ƙarƙashin Freedom of Information, dokar 'yancin samar da bayanai. Kowane ɗan Najeriya ma a matsayinsa na ɗan Najeriya yana da 'yanci, ballantana ƙungiya wacce ta ɗora wa kanta fafutuka na kare haƙƙin bil'adama da bunƙasa dimokuraɗiyya a Najeriya. Saboda haka a wannan inda bilhaƙi za ta yi haka, to tana da 'yancin da za ta yi haka, tana da hurumin da za ta yi haka.
To amma Amin Lau, da na zo gare ka, wato batun ita wannan ƙoƙari da ita ƙungiyar SERAP take domin ganin cewa ta kalubalanci hukumar zaɓe a kotu kan wato ta kasa hukunta waɗanda suke aikata laifuffuka da ya shafi kamar maguɗi za a ce a zaɓukan da aka yi na jihohin Bayelsa, Imo da kuma jihar Kogi. Kana ganin cewa wannan ita hukumar zaɓe tana da ƙarfin da za ta iya ganowa ta ce ta gano wato 'yan siyasa da suke kashe kuɗaɗen da ya wuce ƙa'idar da aka ƙayyade musu da kuma waɗanda suke aikata wasu maguɗi daban-daban don su ga cewa sun samu wani zaɓe? Ita hukumar zaɓe din tana da ƙarfin da za ta iya wannan ayyukan?
Eh, alhamdulillah, assalamu alaikum. Gaskiya tana da ƙarfin, sai dai mi akwai abubuwan da za su iya kawo mata tsaiko. Misali, komin ƙarfin da gare ta, to tana buƙata a ƙara haɗa mata waɗansu committees a gefe waɗanda ke da ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum, kamar dattawan ƙasa gabaki ɗaya, su su ƙara ma abin ƙaimi da ƙarfi. Saboda yanzu iska na mai kaɗawa, yanzu duk wani abu da yake komai a Najeriya yana ƙarƙashin wannan tuta ta jam'iyyar APC. To amma in aka zo aka yi creating wani kwamitin da zai ƙara ma wata hukuma ƙarfi da wadda za su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin ganin wani na cikin wa'in kwamitin da wani na cikin wa'in kwamitin ɗin, zai iya kawo tsaikon almundahanan da ake tunanin za a iya yi. Saboda ai yanzu akwai abin da akwai kwamitin da za a iya kafawa shi kadai Dukkan su fomas waɗansu abubuwa ne, wannan shugaban ƙasa, wannan wani janar, wannan wani kaza, wannan kaza. Ganin su zai sanya kaga kwamitin an ɗaga mashi fiye da wanda ke cikin system. Kai ko alƙali akwai shari'a da ya ji shakkun yanke ta, ko da da gwamnati ne ake yin shari'a da gwamnati a kada gwamnati. Kuma in ana so a ga nuna ainihin demokradiyya tana tafiya da kafafuwanta, ai a ga an yi shari'a da gwamnati, nan an kada gwamnati, nan gwamnati ta yi kayi, ana diba ainihin 50-50 da ake tafiya a shari'a. Wannan kaɗai zai daga darajar su alƙalai da kuma ainihin ita wannan hukuma da ta zo domin yaƙi, domin za ta yaƙi cin hanci rashawa, saboda babu abin da ke cin hanci rashawa kamar irin wannan waso lelewar da ake na huɗu ta ya zaɓe. Misali kaga shari'a da aka zo aka kawo hukumomi wanda aka ce ana so a ɗan gajeren takaitaccen lokaci a yi shari'a ta ɓangaren da ta danganci zaɓe, a yi a gama, ita ba ta kwantai, ba a ɗaga a ta ɗage-ɗagen nan. Amma kaga abun kullum jiya yau, jiya yau, ka an ce nan ya ɓulla, nan ya ɓulla. To saboda gaskiya lamari hawan kawar da ake ma demokaradiyya ke kawo duk kurkushe wannan abun. Amma Allah ta'ala ka taimake mu ƙasar mu Najeriya ya zamto an gyara wannan al'amurra, amma ka duba ka gani.
To amma Hassani, kana ganin irin matakan da ita kanta hukumar da zaɓe take ɗauka a duk lokacin da aka ce ana zaɓe da kuma kamun ma zaɓen, misali mu fara magana kamun ma zaɓe, tunda akwai shirye-shirye take yi kuma akwai irin coge da ake tun ma kamun lokacin zaɓen, walau dai tun a lokacin da ake ɗaukar wasu na ganin tun ana ake fara, wato ake fara coge wanda yake za a ga kila ba maki wata jam'iyya za a ba ta dama ta kawo mutanenta waɗanda za su zo su yi aiki na wucin gadi. Idan kuma suka zo, to za su yi ƙoƙari su ga cewa sun yi, wato sun biya ma waɗanda suka yi ƙoƙarin kawo su wato buƙatunsu. Duk da cewa yanzu akwai ɗan sauye-sauye da aka samu yanayin yadda aka ɗan gyara tsarin zaɓen kansa saboda shigowa da sabbin na'urorin nan kamar ita wannan BVAS ɗin da sauransu. Kana ganin cewa da kuma wanda ma yake faruwa a daidai lokacin da ake wannan zaɓen, to wani lokacin za ga 'yan siyasa sukan haɗa baki da jami'an tsaro wanda yake dama ana ganin hikai magudin zaɓe, wato hukumar zaɓe ta kaɗai ba za ta iya ba, sai an samu haɗin bakin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin irin su ita hukumar zaɓen kanta, wato 'yan siyasa ma da kuma su kansu jami'an tsaro. Akwai wani abu da ita kanta hukumar zaɓen za ta iya yi domin ta ga duk ta magance waɗannan abubuwan da a ga cewa ko da bayan zaɓe ba a fuskanci irin waɗannan matsaloli ba?
Wato ya kamata a fahimci cewa ita hukumar zaɓe ba za ta iya ba Ita kaɗai, saboda an lafta mata ayyukan da suka fi ƙarfinta.
ita kaɗai.
Da farko ina so kasancewa duk jam'iyyun siyasa gaba ɗaya in an zo shirin abin da suke kira yaƙin zaɓe, dukansu, ban ware maka wata jam'iyya ba a cikin jam'iyyun Najeriya, kafatinsu shiri suke na maguɗi. Dukansu, ban ware maka kowace jam'iyya ɗaya ba. Ba wani wanda yake shiryawa shiri na Allah annabi ija ra'ayin jama'a in sun zaɓe shi, in an bayyana sakamako ya amince. Allah ji kan marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, shugaban ƙasa, ya fito fili ya gaya wa 'yan Najeriya bayan ya ci zaɓe na shekara ta 2007, ce to mun ci zaɓe amma an yi kiso da ƙwarƙwata
a cikin zaɓen da
a cikin zaɓen. Don haka za mu zauna mu ne 'yan siyasan, ga kowace jam'iyyar shirin da take yi na maguɗi ne, amma ni na ɗau alkawari zan yi gyara. Shine ya kafa kwamitin mai shari'a Lawal Uwais, wanda ya nazarin hanyoyin da za a yi a inganta Harkar zaɓe a Najeriya.
harkar zaɓe.
Allah ya ji ƙanshi, shi ma tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai ta Najeriya Nasiru Ibrahim Mantu, shi ma ya taɓa fitowa ya faɗi irin wannan magana cewa tun da gaskiya ake so a faɗa, ai su 'yan siyasa su suke shirya, kowace jam'iyya shirinta shine ya za ta yi ta ci zaɓe a halin ko ƙaƙa. Tun da shirin su 'yan siyasan ba na Allah annabi ba ne, kaga babu yadda za a yi wata hukumar zaɓe ita ɗaya ta iya tabbatar da gaskiya, domin dama gaskiya ba a hannunta take ba. To bayan wannan ya kamata ka fahimci cewa ni ba na goyon bayan tanadin da aka yi Dokar zaɓe ta Najeriya cewa an ɗora wa hukumar zaɓe haƙƙi na hukunta wanda suka saba dokar zaɓe. Ai ba aikinta ba ne. Za ta ji da tattara sakamakon zaɓe ne da tabbatar da an yi zaɓe, koko za ta ji da kama masu laifi? Ai aiki ne 'yan sanda ne. 'Yan sanda in suka kama mai sayan ƙuri'a ko mai tada hankali a wajen zaɓe, a kama shi da shaidu da abubuwan da suka kamata, hukumar 'yan sanda ta kai shi gaban kotu. In akwai jami'in INEC da aka yi a idonsa wanda ya zuba da sahihiyar shaida wacce za ta tabbatar da laifin wanda ake tuhuma, fa ni'ima, sai a bayar da shi ya ba da shaida. Amma a ce duk da yawan aikin da yake gaban INEC kuma an ɗora mata haƙƙin kuma kama masu laifi da gurfanar da su a gaban kotu. A yanzu kaga ko a wannan ƙarar da ita Serap ta kai hukumar zaɓe, ai hukumar zaɓe ta ce ita ba a hannunta ba ne, sai 'yan sanda sun gama bincike sun kawo mata kafin ta kai kotu. So ba laifinsu ba ne. Yanzu sai an zo an zauna a wannan kotun, shine hukumar zaɓe za ta gabatar wa kotu ga dalilinta da ya zama ba dole ma sai an wani kai ta kotu ba. Shine abin da ita INEC ɗin ta ce ai ita Serap ta yi riga malam masallaci, domin ana tattara bayanai ne, ba a kai ga ƙarshen tattara bayanan ba ballantana.
To amma Aminu Shahada, misali idan muka ɗauki ɗaya daga cikin dokoki na zaɓen nan, wanda kuma ita kanta hukumar zaɓen ce ta gindaya, wato batun irin adadin kuɗaɗe da ake son kowanne 'yan takara wato su kashe. Ana ganin kuma duk wani ɗan takara idan kana neman shugaban ƙasa ne, dama abin akwai abin da aka ƙayyade. Idan gwamna kake nema haka, idan ɗan majalisa ne, har ma ciyaman duka, wato akwai iya abin da aka ƙayyade, ba a so mutum ya zarta wannan abin. Kana ganin wannan abu ne mai yiwuwa a ce ta kanta hukumar zaɓe har ta iya ƙayyade musu wannan kuɗaɗen, kuma har a gane cewa akwai wasu wanda suka kashe abin da ya wuce hakan, har a ce za a gurfanar da su a kotu a yanayin da ake siyasa mai tsada a Najeriya?
To idan za ta tabbatar da haka, to tashin farko ta nuna ba kuɗi take nema ga 'yan siyasa ba. Ta yaya za ta nuna ba kuɗi take nema ba? Idan ka diba yadda ake sai da ainihin wato takardar tsayawa takarar shugaban ƙasa da ta gwamna da ta ɗan majalisar dokoki da sauransu, nan za ka tabbatar da cewa hukumar zaɓe wato asalin kuɗi take nema. Kuma ita siyasa in aka yi haka to an yi ma siyasa karan tsaye, saboda ai yanzu nan abin da sai ake kira da irin wannan makamancin haka, mafi yawan ainihin kuɗin da suke sanya ma ainihin wato forms wanda ake cewa takardar tsaya takara, daga shi ne zai nuna cewa to dole mai kuɗi ke siyasa. Dan ka cancanta, ka zama mutumin kirki, mutane an jarraba ka ta kowane ɓangare cewa lalle an zama da kai zama na mutunci, ko an tabbata ka san haƙƙin al'umma, ka yi ma'aikata guri kaza, ka wanye lafiya, ka yi guri kaza, ka to in dai ka tsaya takara, abin da zai nuna kai tsayawa takara ma kan shi ya nuna cewa kawai ka isa, saboda ai yanzu takara ba ta ga talaka. Duk irin cancanta da talaka ya bai cancanta ba saboda baya da kuɗi. Kuma wannan ci bayan Najeriya ne cewa ana sai da ainihin wato musamman jam'iyya mai mulki wadda ake ganin mata nasara fiye da kowace jam'iyya saboda ƙarfa-ƙarfar zaɓe da ake yi. Misali, za ka ga inda wata jam'iyya take, za ka tana sai da ainihin wato takardar takararta ainihi da takaitaccen kuɗin da kana iya zuwa ka saya ka tsaya takara. Amma jam'iyya mai mulki kuma za ka ga an kai abun ƙololuwa, wato kamar musamman na shugaban ƙasa, za ka ga ya ishi ka riga da wando gani za ka yi in mai wadata zuci ne yake da kuɗin ainihin takardar mallakar tsaya takarar ma, wani bai tsaya zuwa zai gida kwanta ta cin kuɗin shi har Allah ta'ala sa adadin mutushi ta zo ta ya mutu ya gama da duniya lafiya. Amma a lokacin zai tunanin cewa wannan na share fage ne, kana ka shiga kana ba a fara maganar bin ainihin gamawa da 'yan siyasa ba, kamar waɗanda kake magana waɗanda ake kawo duk waɗansu jami'an tsaro da ake kawowa da malaman zaɓe, duk ɗan takarar da ka sani yana neman haɗin kai da goyon bayansu, kuma wallahi ba dan Allah ba, dan ya ci zaɓe ko ta wani hali ne. Tunda abin da zai tunkare su bai iya nuna kwalitin shi ko kuma goya bayan shi nuna kwalitin wannan bawan Allah, sai dai a nuna ainihi kuɗi ta yaya za a yi a samu a yi ƙarfa a kai.
Saboda in dai za ta jaddada wannan, to ta fara sabkar da ainihin takardar tsayawa takara ta koma warwas, wanda ƙaramin ƙarfi zai iya saya. Ta nan ne za mu iya gane cewa za su iya kamanta wannan. Amma in ba haka ba kawai dama siyasa ta mai kuɗi ce, kuma siyasa neman kuɗi ce, kuma da kuɗi ake neman kuɗi. Duk wanda kaga ya zuba kuɗi siyasa ni yanzu in ba na ga shugaba gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko ciyaman wanda ya ce shi albashin shi ya yafe ga daga akawun ɗin shi ma yana hidduwa yana kaza, to shi zan ce ya shiga siyasa dan Allah. Amma siyasa neman kuɗi ce, dan kuɗi ake shiga. In kuɗin ka sun kai ka shiga. Saboda idan ba fams ya koma warwas ƙasa ba, to ba a iya ƙa'ije wannan yayi tasiri ni a nawa ganin, saboda ai daga na gaba ake gane tsoron ruwa.
Ya kamata in ce wani abu a nan.
Daga Na'am.
Ko da yake kai ma ka faɗa da bakinka.
Na'am.
Kuɗin da ake sakawa na sayan fom ba ruwan hukumar zaɓe da shi.
Na'am. To alhamdulillah.
Jam'iyyu ne suke sakawa. Kuma in ka duba ita jam'iyya mai mulki, idan ta bar kuɗin sayan fom warwas yadda kake faɗa, to sai a sami 'yan takara 1000 ma sun fito, saboda a nan ake zaton za a ci.
Na'am.
To ba demokuraɗiyya ba ce ba tunda a ba kowa dama yana da kyau.
Eh, demokradiyya ce ba dama. Wato yanzu kai kanka ka san yadda siyasa take a Najeriya. Duk wanda i fito ko ya san watakila a gidansa ma ba zai samu duk ƙuri'un mutanen gidansa ba, in an zo zai ce ya tabbata shi ne da nasara.
Ko dan ya suna a duniya.
Kuma ana kada shi kuma zai fito ya ce shi an masa maguɗi.
An mar maguɗi.
Ai halin 'yan Najeriya ne. Don haka wato ba za mu ɗora ba ruwan hukumar zaɓe dai na farko kenan.
Da yake.
Kuma a ita jam'iyya ita kamar da masu magana suke cewa mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Inda za a ce musamman manyan jam'iyyun da ake da su kamar jam'iyyar APC da PDP, inda za su bar kuɗin takara na neman gwamna ko na neman izama taro sisi, to wallahi tallahi 'yan takarar da za su fito ba za a iya ƙirga su ba.
Wato kai kana ganin cewa sa fom ɗin da tsada ba illa ba ne ga demokuraɗiyya?
Ba illa ba ne.
Me yasa?
Eh, gashi na gaya maka, kamar misali ai kaga a wasu ƙasashe ana ba da 'yanci 'yan takara masu zaman kansu da ake cewa independent su fito takara. Ka gwada haka a Najeriya ka gani, sai in gama yaya ma INEC din za ta yi takardar ƙuri'a. Don wallahi in aka ce an buɗe wannan shafin a Najeriya, sai ka samu 'yan takarar gwamna, 'yan takarar shugaban ƙasa, 'yan takarar majalisa, sai ka samu 'yan takara dubu dubu.
To baka tunani primary election zai iya zabtar da su gabaki ɗaya saboda mafi yawan jam'iyyoyin ainihin wa'annan?
A'a, ai na gaya maka, ba ka ganin yadda ake yi ne? Yanzu fa ana ba don wasu dokoki da aka kawo a cikin tsarin dokokin zaɓe ba, da fa wani zai ci zaɓen, ya ci zaɓen ya hau mulki, amma akwai wata case ta pre-election tun kafin a yi zaɓe ta maganan firamare, za a zo ana
A kotu ƙila kuma a ƙwace ma zaɓen
ana bita da kulli da shi har a zo ana abun nan, ana bin shari'a bayan mutum ma an zaɓe shi yana kan mulki. Ba abin da ya haddasa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haddasa za ka ga a wasu jihohin ba a jihohi 36 ake yin zaɓen gwamna a rana ɗaya ba.
lokaci guda.
Saboda wannan shari'o'i, wannan ikada an riga an shiga mulki a kawo. To yanzu ne aka ɗan fara tsaftace wasu daga cikin abubuwan. Za ka ga an ce akwai abin da ya shafi kafin zaɓe, ba ruwan in an riga an tabbatar da ɗan takara, ba ruwan kotu da abin da aka yi a lokacin takara na tsaye da ɗan takara da gwani a jam'iyya da sauransu. To in ba irin wannan aka bi ba, dole ne su 'yan siyasa na Najeriya su ne za su tsaftace kansu, su yi siyasa ta tsafta, ba siyasar 'yan a fasa a rasa ba. Domin mafi yawan wasu da dai in an kada su a zaɓe, to sai dai a yamutsa,
Gaskiya.
sai dai a yamutsa kowa ma ya rasa in dai su ba su samu ba. Ba sa yadda.
To amma sun faɗi zaɓe ko kuma su yi
Misali kamar tsohuwar Prime Minister ta Ingila, Margaret Thatcher, ta yi takara so 14 tana faɗuwa, Kafin ta zo ta ci zaɓe.
14.
Eh, so 14 ta yi takara ba ta ci, ba ta kuma gajiya ba har sai ran da Allah ya hukunta sannan ta zo ta ci. Shi ma shugaba Buhari ba sai da yi so nawa ba, so uku yana yi yana faɗuwa, sai a na huɗu ne samu. To saboda haka mutane su dinga ɗaukan haƙuri, su dinga runguma ƙaddara. Amma kawai mutane su ɗauka cewa kawai in dai su ba su ci ba kawai. Kuma in ka zo ana maganan maguɗi ɗinnan da ake yi, maganan maguɗi ne da ake yi, duk wanda inda ya ci a cikin jam'iyyun nan, kaga yanzu kowace jam'iyya inda ta ci za ta ce ya yi daidai, inda ba inda aka yi maguɗi, inda bata ci ba. To idan kowace jam'iyya inda ta ci ba maguɗi aka yi ba, to ina maguɗin yake?
To amma misali Aminu Shada, kana ganin cewa duk da cewa ita wannan hukuma, ita wannan ƙungiya ta Serap, duk dai wannan tanaje-tanajen da kuma wannan matakin take ɗauka, duk da tana yi domin ta ga cewa an tsaftace sha'anin harkar zaɓe. Kuma mun ga ita ma kanta hukumar zaɓen a nata ɓangaren tana iya abin za ta iya, musamman ganin yadda aka rinka samun shigowa da wasu sabbin abubuwa na zamani kamar irin tsare-tsare da ya shafi irin su BVAS ɗin nan, waɗannan sauran sabbin na'urori ɗin na zamani, har ma ana ta ƙoƙarin a ga cewa su kan sakamakon tun daga gurin kaɗa ƙuri'a ɗin a ga cewa tafiya can sama, da cewa dai akwai ɗan kurakurai da aka samu, ana ganin cewa kuma za a inganta wannan abubuwan zuwa sama. To kana ganin akwai wasu tsare-tsare da ya kamata a ce a yi domin a ga cewa harkar zaɓen nan ta da inganta?
Eh, gaskiya tun da dai kullun ci gaba ake yi, ba a san na'urar BVAS za ta shigo ba wadda har a gudanar da zaɓe da ita. To amma yanzu abin da muke so mu ba da shawara, idan zai yiwu ya zamto an zo da zaɓe an yi shi kamar yadda ake zaɓuka a ƙasashen waje. Kana daga gidanka ka yi zaɓe, ko kana daga wayarka ka yi zaɓe, ko kana da inda mashin yake, hatta ga na'urar abin nan ATMs, duk za ga waɗansu ƙasashen nan ake ka shiga ka dangwala ra'ayinka kamar yadda aka ba da ainihin yadda ainihi da farko ai an ɗauka BVAS, duk ƙuri'ar da ke hawa za a yi raka ganin reading ɗinta, ga ta jiha kaza, ga ta kaza, ga ta kaza, kowa na gana shi. To muna fata a ƙirƙiro da wannan ci gaban wanda zai hana tarzomar ka zo na zo, in kalle ka amma kallon da ba shi ba ne, ko kuma in kalli wani almandahana da kake yi. To in duk za a mai da abin gabaki ɗayan shi zama online dole, kamar yadda yanzu dai kaga dukkan na'urar dukkan yanzu namba kowa ta BVN kwara ɗaya ce, duk wanda ke da BVN kwara ɗaya gare shi, babu mai kwara biyu. To muna fata a zo a yi abin da zai linkin da BVN ɗinka, yadda in kai abin zai nuna kai kaɗai ne, mutum ɗaya bai saka ƙuri'a biyu, kuma ba a ɗaukar ta wani a sanya ma wannan, saboda na'ura ke harbo shi ƙiram ga masu kallo gidanka kana kallo, duk wanda ya sa kana kallo, in ga talabishin za a sanya, in mi za a sa shi online, ya zamto ta nan kafin a haɗu sakamakon zaɓo, shi wanda ya ci ya san ya ci, shi wanda ya faɗi ya san ya faɗi, kuma babu tunanin cewa ne amma almandana kana nan kana kallon reading ɗin na zaɓukan nan har wa'annan a wannan wunin gaba ɗaya, kowa ya tasa talabishin ɗin shi yana kallo, ga inda na'ura, ga inda zaɓe na jiha kaza, kowane ga tun daga rana mai yanke maka hukunci. To ina tunanin in aka yi haka za a iya samun yankewa waɗansu hatsaniya da waɗansu rigingimu da kuma rage kashe kuɗi ga ita hukumar zaɓe na ɗaukan ma'aikatan da za su yi mata kaza da kaza da kaza a gurin zaɓe, da kuma biyan jami'an tsaro waɗansu maƙudan kuɗi na gudanar da zaɓe lafiya da ake duka a tattara a ƙirƙiri ta ƙarin fahimta da fasaha na yadda za a mai da zaɓe ya zamto haka. Ka buɗe kana kallo a talabishin ɗinka, ga na ƙaramin hukuma kaza, ga na ƙaramin hukuma kaza, kai da kanka kana bugawa ka gane wanda ya ci, ka gane gwamnan ka da ya ci, ka gane ɗan majalisa ka da ya ci, ka gane shugaban ƙasa ka da ya ci. To duk in an maida wannan abin, to an kawo ci gaban da kuma su wa'annan kuɗin da ake ɗauka al'umma da ke zuwa tsaya a rana, tun daga malaman zaɓe zuwa wani ƙaddirin wa'e zuwa jami'an tsaro zuwa dukka, zai kawo ƙarshen hatsaniya. Kana gidanka kana kayi zaɓe, kana nan ta wayarka, ko ka je ga na'urar waje ga ta nan an barbaza ko ina ka je ka zaɓe, ina ruwanka da kallon wani abin da ya dangwala ma, bari haka ne muka faɗar shi, haka tunanin wani jami'an tsaron an yi almandan da shi haka. To duk aka hakan Allah za a kawo ci gaba. Kuma muna kira abu ne wanda zai iya yiwuwa a wannan kuɗaɗen da ake kashewa, akwai na'urar da za a tattara gaba ɗaya a yi linkin da abin da BVN wanda za a riƙa yin wannan zaɓen. Kuma Allah ta'ala ya sanya su ƙirƙiri haka domin mu samu cigaba, don cigaba ne wanda zai iya kawo ceton rayuka da rigingimu da waɗa Da ɓannan raya da kuma inda ake tunanin akwati ma bai iya zuwa. To a nan gurin lafiya lau ta haka za a iya zaɓe a gudanar shi ba tare da ana tunanin an tauye mu haƙƙinsa ba.
To shirin siyasar Najeriya a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Politics and Business TV daga birnin tarayya Abuja, inda kuma muke duba batutuwa da dama wanda ya shafi tsarin ita kanta demokuraɗiyyar ƙasa da kuma irin matakan da ake bi domin a ga cewa sha'anin harkar zaɓe da kuma ita kanta demokuraɗiyya da inganta. Da haka nan za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora don mu ƙarasa sauran batutuwan da suka rage mana, musamman ma wato yanayin yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsoma baki domin ganin cewa an samu mafita a game da wadan don warware rikicin da ke ci gaba da ruruwa tsakanin gwamnan jihar Rivers na yanzu wato da kuma tsohon gwamnan kansa a game da abin da ya shafi tsarin wato tafiyar da ragan mulki a wannan jihar da kuma ita kanta demokuraɗiyyar jihar. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
DJ Sauti and the
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau. Yanzu kuma za mu ɗora ne da ka inda muka tsaya. To Hassan, na fara da kai, wato a yanzu dai kusan za a iya cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsoma baki domin ganin an samu bakin zaren ko kuma ce an samu mafita game da dambarwa ta siyasar jihar Rivers. Wani kusan za mu iya cewa a daidai yanzu halin da ake ciki game da rikicin da ake tsakanin shi tsohon gwamnan jihar wato Nyesom Wike da kuma gwamna mai ci a yanzu shi Siminalayi wato Fubara. Kusan shi ne ya ɗauki hankali domin abin ya riga ya tsami har ana ganin cewa lallai kam sai dai a warware wannan rigima a kotu. To kana ganin shigo da shi shugaban ƙasa domin a warware wannan rigima abu ne wanda zai iya tasiri don warware abin nan, kuma kana ganin yana da kyau domin a ga cewa an warware wannan al'amari?
Wato baki biyu za a yi wa wannan tambayar amsa. Ta ɓangaren hankali da natsuwa da kwanciyar hankali za a ce gara da shugaban ƙasa ya sa baki aka zuba wa wutar fitinar ruwa abin ya ɗan kwanta. Ta ɓangaren doka da bin ƙa'idar tsarin mulki kuma za a ce ba a buƙatar tsoma bakin shugaban ƙasa, saboda abu ne wanda ya shafi tsarin mulki. In an samu saɓani a tsarin mulki wajen fassara yadda ya kamata a yi amfani da shi, kotu ita ce tashar ƙarshe, wanda a tsarin tafiyar da mulki a Najeriya ana da majalisar dokoki, su ne masu tsara dokoki, ana da ɓangaren zartaswa su shugaba da muƙarrabansa wanda su za su aiwatar da abin da majalisa ta ba da doka a kai. Sannan sai kuma ɓangaren shari'a, idan a cikin ɓangarorin nan aka samu saɓani ya za a yi a yi aiki da dokoki, to kotu ita ce za ta yanke hukunci. Tun da saɓani ya taso an kuma kai wasu ƙararraki a kotu, da an bar kotu ta yi aikinta don a tantance wane ne mai gaskiya.
Peter Odili. An kawo wasu sarakuna, an kawo wasu ɓangarori, ɓangarorin da suke saɓani da juna, an kawo su. An zauna an rattaba hannu akan wata yarjejeniya mai batutuwa kamar kusan takwas wanda aka yadda da su, kuma duk ɓangarorin sun yadda sun sa hannu. Bayansa kuma akwai waɗanda suka sa ido. Akwai babban mai bawa shugaban ƙasa shawara ta farko ta fannin tsaro, Nuhu Ribadu. Akwai babban shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, da waɗansu duka ɓangarorin da ake rikicin, aka kuma zartar da shawarwari na tsagaita wuta. To yanzu za mu gani za a iya cimma wannan nasarar a wannan karan ko ba za a iya cimma ba, sai lokaci shi zai nuna mana.
To amma Aminu Shada, kai kanka wannan shigar da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi a game da abin da ya shafi rikicin siyasa na wata jiha, wanda kuma ya shafi jam'iyyarsa ne da kuma wani wanda ke jam'iyyar adawa, wani ke mun san cewa wanda ke jam'iyyar adawa ɗin nan shine ya ci zaɓe kuma shine gwamna a kai, kuma shi wannan wanda ake rigimar da shi yana ganin cewa kamar shine ma ya kawo wannan gwamnan. To amma kuma bisa yanayin tsare-tsare da kuma dukkanin alamu sun nuna cewa shi tsohon gwamnan kusan kamar ya ma canza jam'iyya ne, tunda yanzu yana cikin wannan gwamnatin ta APC wanda yake a da an san ɗan PDP ne, kuma yanzu hakan yana ta faman hura wuta ne don ganin cewa ma so yake ma ya tsige shi kan gwamnan. Hatta kai wasu 'yan majalisa wajen 20 da wani abu ma sun canza sheka daga su jam'iyyar da ta kawo su, wato PDP, zuwa jam'iyyar mai mulki. Har ma yanzu haka dai ana ganin cewa ba mamaki su wayannan 'yan majalisan abin sai ya kai ga kotu, ita ce za ta tabbatar da zaman su. Bisa naka nazarin, kana ganin cewa dace, kana ganin shigowar da shi shugaban ƙasan ya yi, kana ganin cewa 'yan Najeriya za su gamsu da wannan abu?
To alhamdulillahi, gaskiya 'yan Najeriya za su gamsu da saka bakin da yi. Dalili, an ce shi babba juji ne, kuma yanzu shi ne ainihin chief security, komi da kowa na ƙarƙashinsa a Najeriya. Da wala kotu ke da haƙƙi ta yi magana, majalisar zartawa ke da haƙƙi ta yi magana, majalisar dokoki ke da haƙƙi ta yi magana. To yin magana shugaban ƙasa ba za ta iya zama laifi ba, sai dai a duba a ga magana da ya ya ce. Akwai magana da zai yi wadda idan ka fahimta kamar yana da ɓangaranci a jam'iyyar tasa. Akwai magana da zai yi kuma ya yi magana ta koma yana so a kamanta gaskiya ko da ba da gaske ke ba. Misali, saboda yin maganar tasa wata kariya ce a ƙasa, duba da irin abubuwan da duk wata barkala za ta faru a jiha, kaji an ce jira ake a jimi shugaba zai ce, saboda da yawa al'umman Najeriya ba za su iya sanin cewa ba shi bai da hannu da cewa dole sai ya yi magana ko kuma rashin yin magana shi shine daidai a gwamnatance. Da daman mutane kusan mafi rinjaye sun raja duk wani abin da ka sani shugaban kasa na da alaka da shi. Saboda yin magana babu laifi yin magana, sai mu tsaya mu duba magana da ya shin me ya ce, ko kuma wani ɓangare ya ɗauka, ɓangaren ministan shi zai ɗauka koko ya ɗauka ɓangaren ya tsaya tsakanin shi da Allah ya yi magana ne ta yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan badakala da ake ciki, wadda in ka duba abu ne wanda kowane yana jin da ƙarfinsa da fawarsa. Shi dai wannan duk tare muke, kuma wannan ya samo asali ga dukkan waɗansu gwamnoni a Najeriya. Kowane gwamna sai kaga yana faɗa, akasari mafi yawan gwamnoni sun yi haɗa da iyayen gidansu. Ana samun wannan, an same shi a jihar Kano, an same shi a jihohin Sokoto, an same shi a Zamfara, an sai kuma abin ya zo ya works fiye da wata jam'iyyar adawa da ake da. Saboda kamar wani abin ba zai zama wani sabon al'amari ba, tunda ba a kan Rivers State muka wani gani ba, sai dai mu tsamaji magana da shugaban kasa, saboda in baka manta ba ko a zaɓen da ya shuɗa, tsohon zaɓe wancan da aka yi, ai an samu ɗan guntun takin saƙa a jihar Kano wanda kowa na jira jimi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ce a wani lokacin. Rashin yin magana a rashin sani namu za mu ɗauka kamar ma laifi ne rashin yin magana. To kaga ashe yin shirinsa Shine daidai, tunda akwai majalisar dokoki, akwai majalisar zartarwa da duk akwai kuma kotu da sauransu. To amma ni ina ba da goyon bayan magana da ya kuma sai mu tsaya mu ga shin shiga ba sa bakin da ya, shin da ya sa baki ta wani ɓangare ya tsaya, ko ya tsaya yana so a kawo ƙarshen wannan badakala.
To Sani, kusan ɗaya daga cikin irin shawarwarin da ake ganin cewa shi shugaban ƙasan ya fara bayarwa, wai ya nuna cewa lallai ya kamata a janye daga kotu game da irin kotun da aka riga aka tafi domin a kalubalanci wannan mataki da ake ciki. Ya nuna cewa duk wani ɓangare da sama yana kotu, to a janye batun zuwa kotun nan kansa. Wanda ke da mun san cewa ita kanta jam'iyyar PDP tun ta garzaya kotu tana neman ita kanta wato lallai ko ta sa hukumar zaɓe ta bayyana wannan 'yan majalisar su kusan 27 da ake magana da suka canza sheka zuwa jam'iyyar APC a matsayin kujerunsu wato babu mai su. Da wani ya nuna cewa suna lallai kam dai a sake zaɓe, tunda su an zaɓe su a jam'iyyar su ne ta PDP kuma sun canza sheka, har suka fara kawo da cewa akwai gyare-gyaren da aka yi ta kanta dokar zaɓe ta 2022, akwai irin wannan batutuwa da ya shafi haka. To amma kuma ta wani ɓangare wata kotun ta nuna cewa a'a, wannan mataki da ake so a ɗauka ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai yiwuwa ba ne ba. Bisa naka nazarin da kai da kuma sanin yanayin da kanta hukumar zaɓe ta take, kana ganin wannan shawarar da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar ta yi daidai da dokar ƙasa da kuma ita kanta dokar zaɓen, koko kai ya kallaci abin?
Ba shugaba Bola Tinubu ne ya ba da shawara. Yarjejeniya aka yi da dukkan ɓangarorin da suka je wannan taro. Ba ra'ayin shugaban ƙasa aka ɗauka ba. Yarjejeniya ce aka yadda mai batutuwa takwas. Batu na farko shine na ɗaya, za a janye dukkan ƙaran da ɓangarorin biyu suka kai juna. Ita wannan ƙarar da aka kai 'yan majalisa da suka canza sheƙa ɗaya daga cikin ƙararrakin ne, su ma akwai nasu ƙararrakin da suka kai wanda wata kotun ita ma ta ba su daman yin ci gaba da aiki. Bayan haka kuma an yarda cewa shi speaker, wato kakakin majalisa na wato Martin Amaewhule, shi ne zai ci gaba da zama shugaban majalisa.
Asalin shugaban majalisar na da kenan koko sabon da aka riga
Ina jin sabon da aka naɗa.
naɗa Saboda rinjayen da aka samu.
Sannan kuma za a dakatar da dukkan wani mataki na ige shi gwamna. Sannan an yarda cewa shi gwamna Fubara zai sake gabatar da kasafin kuɗi gaban zaman majalisar gaba ɗaya, ba gaban majalisa su huɗu na jam'iyyarsa su kaɗai da ya yi ƙasa da awa ɗaya da gabatarwa kuma ya sa hannu ba, an ce za a sake gabatarwa.
na jam'iyyarsa ba,
Sannan kuma an yarda cewa su waɗannan kwamishinoni magoya bayan Wike da suka yi murabus, idan majalisar ta dawo zama, to za a sake gabatar da sunayensu a amince da su a matsayin kwamishinoni su dawo aikinsu. Sannan kuma an sake yarda cewa su 'yan majalisar su ne za su zaɓi a ina za su ci gaba da zama, tun da a ƙarƙashin rikicin an sa wa majalisar wuta, daga baya kuma an zo an rushe ginin. Saboda haka su 'yan majalisar su ne za su dawo su ce to ga inda mu muke so mu zauna. Sannan abu na ƙarshe kuma an yarda dukkan 'yan majalisar kowanne za a biya shi kuɗaɗen alawus ɗinsa, musamman wanda aka dakatar da kuɗaɗensu na albashi da sauran abubuwa na haƙoƙinsu. To wannan su ne batutuwa, ba wai Tinubu ba ne, shugaba Tinubu ba ne ya kawo wannan a'a, abinda su mahalarta taron nan suka cimma kenan na yarjejeniya, hanyoyin da za a samu maslaha, kuma suka sa hannu. Shi isa waɗansu suke cewa to a wani lokaci akan kasan ita shari'a kullum, musamman A mu 'yan Afirka, in an ba sulhuntawa aka yi a gida ba, kowane ne aka kada shi a shari'a, gaba ce take zamowa tsakanin wanda aka kayar da wanda ya kaye a shari'a, wata sabuwar gaba ce take kulluwa. To gara a yi sulhi a wajen kotu, wanda kuma inda rikici ne na mutane wanda bai shafi aikata laifi ba, ita kanta kotu takan ce ko za ku je ku sulhunta.
Amma Aminu Shahada, kana ganin cewa akwai yiwuwar za a iya warware irin wannan rigingimu da suke faruwa na tsarin dimokuraɗiyya irin wannan? Saboda mun ga cewa an yi ɗaya, an yi biyu, babu iyaka, kamar yadda ka faɗa kai kanka ka mana wasu jihohi da irin wannan duk ta riga ta faru, kuma a ƙarshe dai abubuwan ba su haifar da ɗa mai ido ba. Akwai wasu hanyoyi da za a bi domin a ga cewa an kawo ƙarshen su?
Gaskiya ko a yi sulhu gida ko a yi shari'a kotu, abu ne wanda in aka fara wannan dabin to bari shi sai dai illa masha Allah, sai dai wani dalili da zai kawo. Amma rikicin ya kai, ai akwai rikicin da zai kai sulhun zai gagara a gida. Duk rikicin da ya kai jam'iyya ta ma riga, ta ma wando, ta ma duk abin da ake, ka kai ƙololuwa, ka ɓarke, ka saɓale, kuma akasari saɓulen da kai ba ka yi ta don kusan kanka ba, sai don kusan kyautata ma wani. Saboda in ka diba yanayin wannan mu'amalai duka, za ka ga su waɗanda suke canza shekai ba su me suka gani a jam'iyyar APC wanda ya burge su suke tunanin bari su koma APC. Misali, kun ci an rantsu, ko me ake kun riga kun samu, an kai duk yadda za a yi dabin zaɓe an yi, APC nan ba ta samu ba, ku kuka samu, Allah ya baku. Shin menene kuka hango a cikin APC? Kuma kaga dole sai ka diba kaga abin na da alaka da zan yi kaza dan zan yi haka dan wani, na bar wani dan wani, na yi kaza dan wani. To saboda ka da yau a ce wani abin ci gaba ne aka samu, ko kuma wani abin burgewa ne wanda yake ya zama yanzu a ce jam'iyyar ta APC gaba kiɗe wannan wahala ake sha a Najeriya ba a shanta, a ce wannan ɗaukin duk wannan subsidy da aka cire an maida shi, bayan an maida shi an ɗauki kamfanoni, an yi ma'aikata, ana ɗiba 'yan sanda, sojoji, me sai kai rajin cewa lalle wa'in jam'iyya mai mulki gaskiya lamari abin arzikin da ke in muka bari muka kai kokuwar nan gaba, bari mu kan mu shawara, mu haɗu da ni da wane da wane da wane wane, mu canza sheƙa domin kaza. Kana radda muka canza sheƙa, za mu yi bayanai na canza sheƙa tare da dalilukan mu na komawa daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya, waɗanda mutanen ƙasa da mutanen gari da 'yan uwa da abokan suke suka zaɓe ku su gamsu da hujjojinku. To wannan ana iya zowa a ce an amshi wannan. Amma tsilin ku haɗu lokaci guda ku ce mun yi kaza lokaci guda, to dole akwai zargin da ake yi, akwai lauje cikin naɗi, akwai mai huro wuta ƙarƙashin ƙasa, wanda dole kotu ce kaɗai za ta iya binciko wannan lamarin ta gane ina wannan barkale take. Sasancin gida bai iya bayyana da wannan, amma kotu idan ƙura ta kai bango za a iya gane shin wai komawai ma jam'iyya da ka koma daga wannan zuwa wannan menene, kowane a ce miƙe kawo dalili ƙwara biyu ko uku na komawa shi daga jam'iyyar PDP zuwa APC, kuma mai PDP ta maka ka batta, mai APC ka hango kana ka koma ta. Duk wannan kotu ce za ta iya warware wannan. Bayanai na gida da sulhu na gida bai iya warware wannan abu, saboda ba a iya kai tinken da za a ce an warware wannan abu. Kowa na gaban ubangidan shi, kowa na gaban yaron shi, hakan ba ta iya warwaruwa. Ana sulhu ana komawa, ana sulhu ana komawa, amma ita kotu kawai za ta aje ga na ga ka, ga wani ga wani, kai za ka miƙe kai magana. Kana kwarjinin alƙali ya sha bamban da duk wanda zai ma sulhu da sunan shi ba alƙali ba ne ba, alƙalanci ne na wucin gadi wanda zai zo ya maku. Akwai bambancin amsar da zaka ba da fiye da kes na gida. Duk yanda hukuma take gida, duk yanda hukuma take kake ganin karina ta, to duk wanda da aka ce wani shine kaza, dole akwai wata karizma da Allah ta'ala ke ba mutum wanda in yi ma tambaya dole ka kwalkwalo gaskiya ka ba da. In ka ba da rashin gaskiya, kafin shi ya gane ma rashin gaskiya ne, al'ummar da take gun sun gane rashin gaskiya ne. Amma in gida ne kau wani dama ba kaza ba ne ba, sulhu ne zai maku, za ka ɗauka da shi da abokinka ko da shi da wani ƙananka ko da shi, ko ka ɗaukai ma wanda zai sulhu ma ka kare shi. Saboda kotu ni nake buƙatar ta warware wannan in Allah da kuma, saboda babu zancen jituwa ingantacciya, saboda mun yi mun gani ba mu taɓa ganin inda aka dawo aka haɗe ba, abin ya zama kullum abin ma ƙara hura wuta ke a sauran jihohin. Saboda ko da gida aka wani abin to gaba yana nan, ko kotu aka yi gaba yana nan. To kotu ita ce nake tunanin Mafi ingancin warware wannan abin tare da tambayar al'umman nan dalilin barin nan, dalilin shiga nan gurin, in Allah yarda.
Tun na ganin duka-duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. A madadin shi Aminu Shahada Dutsen Ma, wato wanda ya kasance tare da mu, wato shi wanda gaya muku shine shugaban ƙungiyar nan da ke fafutukarwa da kan matasan Najeriya, wato GDIY, wadda kiranta Grassroots Initiative for Youth wato a turance. Ni sai kuma Sani Ibn Sani, wato ɗan jarida mai kuma shirya kan al'amura yau da kullum, wanda shi ma ya kasance da mu a wannan shiri. Ni Aminu Dahiru da na shirya na gabatar nake da masu kallon mu, sai a kasance da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin.